Allah, suna mafi alkhairi a sama da ƙasa gaba ɗaya. Ina mai ƙara godewa a gare shi subhanahu wata'ala, ma'abuci ni'imomi, ma'abuci ɗaukaka. Ina kuma yin salati da sallama bisa ga abin koyinmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wa'inda suka bi shi da kyautatawa, suka zumci dokokin Allah, suka kiyaye alharmar musulunci. Allah ka daɗa wannan tsira ga dukkan waɗanda suka koyi da su, suka bi tafarkinsu har zuwa ranar sakayya. Bayan haka, yan uwa, ina yi wa kaina wasubci da kuma ku da tsoron Allah mai girma da buwaya da ɗaukaka. Lallai fa duk wanda ji tsoron Allah, hakika fa ya tsira. Allah ya samu cikin su. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku kiyaye Allah a wajenku da bayyananku. Ma'ana wurin sirrinku da wurin ganawarku da wajen da kuke bayyanawa. Sannan ku bi Allah, ku bautata masa, ba ku da abin bauta fa in ba shi ba. Sannan ba ku da mai kulawa da reno in ba shi ba. Ku zumci umarninsa, sannan ku yi taka tsantsan da abin da Allah ya hana ku. Bayan haka, fa inna hadisil yawma ma'akum, magana ta a yau tare da ku a wannan sa'a, a wannan rana mai albarka, kusa wannan bambarin, huwa ahdafal yahudu wa khutatihim alal afriqiyya. Manufofi na Yahudawa da kuma ajandodi na Yahudawa akan Afirka gaba ɗaya, ba ma Najeriya kawai ba. Zan kwankwasa wannan ƙofa ne domin faɗakar da al'ummarmu, musamman wannan ƙasa da muke cikinta, ita ce Najeriya, tare da tambihantarwa a gare su, wa hususan shugabannin wannan ƙasa, wa'inda babu ko shakka sun fi tafarkin Yahudu kuma sun yarda da tafarkin Yahudawa. Gabansu baya faɗuwa, gabansu baya ɗarɗar game da wannan tafarki na Yahudu. Sun rungume shi, sun yarda da shi 100%, illa man rahima rabbi wa qalilun bahu, sai wanda Allah Ubangiji na masa rahama, kuma ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wannan ne nake so in faɗakar da su da ni kaina da sauran al'umma game da haɗarin bin tafarkin Yahudawa ga shugabanci, bin tafarkin Yahudawa a wannan rayuwar ta duniya. Fa inna hunaka da'un azimun wa jasimun jiddan, walakin na kasirun minna la yalquna bihi bala. Sai dai da yawa daga akwai haɗari babba mai faɗi, sai dai da yawa daga cikin mutane a yau, da yawa daga cikin mu a yau, ba sa kawai jefa damuwarsu dangane da haka, kawai tunanin abin damuwa ba sa yi. Babban haɗarin shine ya mutu alama asha alaihi wa yub'ath. Duk abin da ka rayu a kansa, wallahi a kansa za ka mutu, a kansa za a tashe ka. Duk abin da ka yadda ka ƙudurce, kake aiki da shi, kake gamsuwa da shi, wallahi a kansa za ka mutu, a kansa Allah zai tashe ka. Mu gane wannan da kyau. Ba daga duniya sai Kaduna ba, a'a, daga duniya sai barzahu, daga barzahu sai kiyama, daga kiyama ko wuta ko aljanna. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, fa innal yahuda ya'maluna layla nahara Wallahi Yahudawa suna aiki dare da yini tukuhu, sun dukuhu, suna aiki tukuru dare da rana. Me yasa Yahudawa suke aiki tukuru dare da rana? Ba dan kawai ba, littahqiqi hadafihim almanshud, dan su tabbatar da manufofinsu wadda suka tsara. Ajanda ce wadda suka shirya dan su cimma wa'annan manufofi da suka shirya. Ko ka sani ko baka sani ba. Wa huwa ihtiwa'i shu'ubul alam, shine su mamaye dukkan yankuna na duniya gaba ɗaya, ya zamo a ƙarƙashin su, wa saitarati alaiha, su samu iko da dama akan dukkan yankuna na duniya, garare da ƙasashe. Hatta asbahu, har ta yadda mutane za su wayi gari baina aidihim, a gaban Yahudu, duniya ta zamo a gabansu, fakita anin min almashiya, kamar wani yanki, wani ɓangare da aka datso na dabbobi. Kana dabbobinka kusan 100 ko fiye da haka, sai ka ɗan yanko wani yanki ka biya buƙata ka ko kai abin da ka ga dama da su, ba tare da sun ce maka uffan ba, ba tare da sun ƙalubalance ka ba, ba tare da sun ce maka yaya za a yi ba. A'a, dabbobi kake da su 100 ko 1000, sai ka yanko wani yanki ka yi abin da kake so da su. Haka suke so duniya ta kasance gabansu. Yaf'aluna biha ma yaf'aluhu ashabu tilkal qita'ani aw al-mashiya, suna son su aiwatar wa duniya, su aiwatar wa duniya gaba ɗaya, musamman Afirka, dan ita suka sa ido cikin kowace nahiya. Can suke su aikata wa Afirkawa, jama'ar Afirka baƙaƙen fata, sun suke su aikata muna irin abin da ma'abuta yanki dabbobi, ma'abuta yanki na dabbobi da suke ɗebo min zabahin na su yanka, wa tashir, wato su hore, wato su horar da su ga abin da suke so, wasu su kora su bil asa da sanda inda aka kada su. Idan mutum na da yankin dabbobinsa zai iya kamowa yanka, ya kama ya sayar, a'a ya horar da su su yi masa wani aiki, ya tara su ya kada su gabar ko yamma, ya kai su inda ke so ya kai su. Haka suke so su kada al'umma Afirka, ko an farka ko ba a farka ba, ko an sani ko ba a sani ba. Wannan ajanda ce daga Yahudawa. Ila baka gane Yahudawan ba. Ila baka gane Yahudawan ba. Amerikawa hum wa awanuhum, su da dukkan wani abu abokan taimaka musu. Yahudu, Isra'ili, al-Isra'iliya, Isra'iliyawa, abinda suke so su yi wa duniya, duk duniya ta kasance ƙarƙashin su. Kai yanzu Isra'ila kake kallo tsuranta ita kadai, ai ba ita ce uwar ba, uwayen suna na America. Wallahi Isra'ila ba ta iya komai, ba za ta iya komai da al'ummar duniya ba bisa cin yunkuri wajen cimma wannan harafin idan ba da wa'ancan iyayen gidan ba. Haɗe suke kawai dai, ita 'yan sandar su ce, 'yan leƙen asirin su ce a Gabas ta Tsakiya, 'yan leƙen asiri ce tasu a Gabas ta Tsakiya. Wai Bahaushe ce idan makaho ya ce ai wasan jifa ya yi mi, ya taka dutse. In makaho ya ce ai wasan jifa to ya taka dutse. Ba haka kawai ba. Ku kiyaye wani abu ya ku ‘yan uwa, a yau ko gobe ko jibi, duk mutum kaga ya fito yana ƙalubalantar al'umma ko musuluncin kansa, wallahi kar ka ɗauka shi kaɗai yake. Shi aka tura gaba, je ka fara tallatawa, muna tare da kai. Duk wata ƙungiya, duk wani mutum da kaga yana kacaccalan musulunci, na ɓata musulmi ko musulunci, wallahi kar ka ɗauka shi kaɗai yake, akwai magoya bayansa suna nan, sai tafiya ta yi tafiya su fito, amma wallahi ba shi kaɗai yake ba.
Da haka idan mutum na da dabbobi, yana iya kamawa ya yanka, ba su ce masa don mi. Ya horar da su ga abin da yake so, ya horar da su su masa aiki, ba za su iya masa musu ba. Wasu bil asa, yana iya kora su da sanda, ya gargada su, ya kada su inda yake so ya kai, ba tare sun masa gardama ba. To haka suke so duniya ta zama ko Afirka ta zama ƙarƙashin su. Wallahi wannan magana da nake gaya maka ko nake gaya maka wannan, wallahi rubuce take, karantawa ni a rubuce take, illa kawai ina kai ta to abin da suka faɗa ne. Zama suka yi, ajanda ce a rubuce yadda za su yi da Afirka. Babu inda suka samu sa'a uwa da uba kamar Najeriya. Bayani zai biyo baya. Ya ‘yan uwa, wa amadal yahudu haza, aikin Yahudawa ɗin nan laysa irtijaliyan wala ashwa'iyan, walakinahu yartakizu بروتوكولات حكماؤهم خبثاؤهم بالتخطيط المحكم والجهد الدؤب مع المكر اللثيم والنفس الطويل. Aikin nan Yahudawa, ɗayan uwa, ba aikin wanda aka sake shi kawai yana irtijali ba, ya kai can ya kai na yana yawo ba. A'a, ba yawo aka bashi na ta yi ba, a kimtsa yake. Wala ashwa'iyan, ba kuma a wawwatsa yake ba. Ba haka ba ne ba. Walakinahu yartakiz, wata cibiya ce aka yi, aka cincirundunta, aka samu wata tawaga, wani kwamitin, wata jama'a, wani ɓangare wanda su kawai an tsaye da su ne, an saita su, ba abin da suka sa gaba suke yi illa tunanin yaya za a yi a kifar da wuri kaza da wuri kaza da ƙasa kaza da ƙasa kaza. Duk abin da kuke, wallahi kallon ku suke yi. Wanda duk ke da zuciya ta ƙwarai kuma yana son yayi abun kirki a ƙasarsa, wallahi an sa masa ido. Za ka ji mamaki wallahi. Kaga wannan bakar siyasar nan demokuraɗiyya, duk wanda ya yi yunƙuro suka ga cewa lallai tabbas zai kai labari, mai ma'ana zai ci zaɓe ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an bashi littafi, an bashi ƙa'idodi a rubuce, sa hannu. A rubuce ya sa hannu. Yadda kuke mutum ya kana ganin kamar a'a, ai wani kaza zai yi abin kirki, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba sa'a musu ba, wallahi ba abin da zai yi sai mugunta. Kai ka taba ganin wanda ya bi Yahuda bai zama mugu ba? Duk shugabannin nan aksarin su wallahi tafarkin Yahudu suka bi, don haka miyagu ne. Abinda kuke tsammani ku samu daga gare su ba za ku samu ba, wallahi ba za ku samu ba. Wa inna fil jasdi.